Shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar kaddamar da harin soji kan ƙasar Colombia bayan wani farmakin soji da ya kai a Venezuela. Trump ya bayyana hakan ne yayin da yake zantawa da manema labarai, inda ya ce yiwuwar kai farmakin soji kan Colombia tunani ne mai kyau, yana mai zargin gwamnatin ƙasar da hannu wajen wato safarar hodar Iblis zuwa Amurka. Trump ya yi wannan furici ne bayan wani farmaki da sojojin Amurka suka kai a Venezuela, wanda ya janyo cece-kuce a duniya tare da tayar da hankula. Amma a nan ma dai dubban magoya bayan shugaban Venezuela Nicolas Maduro sun mamaye titunan babban birnin ƙasar Caracas, suna nuna fushinsu kan kama shi da Amurka ta yi tare da buƙatar a dawo da shi gida. Magoya bayan shugaban sun ce matakin da Amurka ta ɗauka ya saɓa wa dokokin ƙasa da ƙasa. Magoya bayan gwamnatin, musamman masu ra'ayin neman sauyi, sun bayyana cewa har yanzu suna cike da ɓacin rai kan abin da suka kira tsoma bakin Amurka harkokin cikin gidan Venezuela a ƙarshen mako. A yayin sauraron ƙarar da aka yi, wato da ake yi masa a wata kotu a birnin New York, Nicolas Maduro ya jaddada cewa har yanzu shine halastaccen shugaban Venezuela, inda ya bayyana kama shi da sojojin Amurka suka yi a ranar Asabar a matsayin sace shi. Maduro da matarsa Cilia Flores, wadda ita ma aka kama, sun musanta dukkanin tuhumar da aka yi musu ta laifukan hada-hadar miyagun ƙwayoyi da ta'addanci. A halin yanzu an rantsar da mataimakiyarsa a matsayin shugaban riko ta Venezuela, yayin da rikicin siyasar ƙasar ke ƙara kamari. A nan kuwa shugabannin ƙasashen Turai sun bayyana cewa ba za su daina kare yankin Greenland ba. Cikin wata kakkausar sanarwa da suka fitar, sun ce za su ci gaba da kasancewa a yankin domin kare shi. Sanarwar daina zuwa ne a kwana 2 bayan shugaban Amurka Donald Trump ya nana da cewa Amurka ce za ta yi iko da ƙaramin tsibirin da ke ƙasar Denmark. Shugabannin na Turai sun jaddada cewa yankin Greenland nasu ne, suna masu cewa kasancewar Amurka mamba a ƙawancen tsaro na NATO na da rawar da za ta taka wajen tsaron yankin. Ministan harkokin wajen Isra'ila Gideon Sa'ar ya isa birnin Hargeisa, babban birnin Somaliland, inda ya gudanar da ziyara ta farko a hukumance tun bayan da Isra'ila ta amince da 'yancin kan yankin. Majiyoyi masu tushe a Somaliland sun shaidawa BBC Somali da kafafen yada labarai na cikin gida cewa Sa'ar ya sauka a birnin ne a ranar Talata da safe. A yayin ziyarar ana sa ran zai gana da shugaban Somaliland Abdulrahman Muhammad Abdullahi, inda shugabannin biyu za su yi jawabi ga manema labarai a fadar shugaban ƙasa. Wani jami'in diplomasiya ya bayyana cewa ziyarar na da nufin bunƙasa haɗin gwiwar siyasa da dabaru tsakanin Isra'ila da Somaliland, inda ya bayyana hakan a matsayin mataki na ƙarfafa dangantaka tsakanin ƙasashen biyu. Har zuwa yanzu ma'aikatar harkokin wajen Isra'ila ba ta yi wani bayani a fili game da ziyarar ba. Tun daga shekarar 1990 wato da 91, Somaliland ta bayyana 'yancinta daga Somaliya, amma ba a amince da ita sosai a duniya ba. A nan kuwa shugaban ƙasar Uganda Yoweri Museveni ya ce ƙasarsa na da ƙarfin soja masu ƙwarewa da gogewa da za su iya kare ta idan aka yi yaƙi ta ƙasa, har ma da manyan ƙasashen kamar Amurka. Museveni ya bayyana haka ne yayin da yake tsokaci kan abubuwan da suka faru a ƙasar Venezuela, inda ya ce har yanzu bai fahimci ainihin abin da shugaban Amurka Donald Trump da shugaban Venezuela Nicolas Maduro ke faɗa a kai ba. Ya ce, wato da yake jawabi a wani taron matasa a birnin Kampala a ranar Lahadi, Museveni ya ce yana ci gaba da nazari kan lamarin domin fahimtar abubuwan da ke faruwa. Ya kuma ce sojojin Amurka sun fi ƙarfi wajen yaƙi ta sama da ruwa, amma ba su da ƙarfi wajen yaƙi ta ƙasa. Shugaban na Uganda ya ƙara da cewa yaƙin ƙasa na da haɗari ga Amurka, domin irin wannan yaƙin na fuskantar juna kai tsaye na ba su matuƙar wahala. A kashi na farko a cikin labarin ya kammala, yanzu kuwa za mu je ga sharhi dangane da abubuwan da suka shafi diplomasiya, musamman labarukan da muka kamuka daidai wannan lokaci. Kuma ɗakin namu na gabatar da shirye-shirye muna tare da Malam Shamil Salihu, mai sharhi da fashin baki kan al'amuran da suka shafi diplomasiya. Malam Shamilu, barka ka da shigowa.
To Fatima, barka da ke da Salbas masauraro, assalamu alaikum.
Barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan teburi namu na diplomasiya.
So Malam Shamilu, mu faro da wannan labari na farko inda shugaban Amurka Donald Trump ya gudanar da wata barazana ta ƙaddamar da harin soji kan ƙasar Colombia bayan wani farmakin soji da ya kai a Venezuela. Mun ji yadda a baya shi wato shugaban Amurka Donald Trump ɗin ya ƙaddamar da wani farmakin soji akan Venezuela, wanda a wannan rana kenan ya kuma bayar da wani rahoton cewa zai ƙaddamar da wani sabon harin akan Colombia.
To, ai Fatima, wato shi shugaba Trump, kamar yadda muka masa lakabi ne a baya, cewa shi wato kuli-kuli ne wanda ba a gane kaban shi.
Haka.
Kuma mutum ne wanda yake da abubuwa masu ban tsoro da ban al'ajabi da ban mamaki, wani lokacin da ban dariya.
Duka.
Sai ba yadda za a yi, Fatima, a cikin ƙasa mai cin gashin yancin gashin kanta, ƙasa wadda take da cikakken sovereignty, a ce wani mutum a gefe yana mata barazana irin wannan. Idan kika duba za ki ga a yankin kudancin Amurka wannan ƙasashen guda biyu su kaɗai ne ƙasashen da suka tsone shugaba Trump ido kuma suka shiga masa hanci da kundindini. Yake ganin cewa dole ne sai ya fato su kafin ya iya bacci da idanunsa guda biyu a rufe. A makon da ya gabata ai kowa ga abin da ya faru da ƙasar Venezuela da shugabanta. An kama shugaban, an gurfanar da shi gaban kotu, an tsige shi akan karagar mulki da ƙarfin tuwo kawai saboda muradai na ƙashin kai na Amurka.
Wato saboda ya ƙi ba da kai bori ya hau.
Idan kika duba za ki ga mun sha faɗa a baya wace ce Venezuela. Menene dalilin da yasa Amurka ta sanya mata ƙahon zuƙa da dole sai ta ga bayan mahukuntan ƙasar Venezuela, musamman shi shugaba wato Nicolas Maduro wanda ya gaji shugaba Hugo Chavez? To ƙasar Venezuela, Fatima, ƙasa ce wadda take da ɗimbin arzikin man fetur, wanda Amurka take ganin cewa kusan bai kamata ma a ce arziki irin wannan Ƙasa irin Venezuela.
yana wannan ƙasar ba.
Kamata ya ce wannan arzikin a hannun ita Amerika yake, saboda ta yi yadda take so da abin da shafi energy na duniya. Kuma tun lokacin shugaba Chavez gwamnatin Venezuela kin ga ta kori wato kamfanin Amurka, kuma ta datse wato hulɗa ta kasuwanci, cinikayyar man fetur kai tsaye tsakaninta da wato gwamnatin Amurka. Wannan ya sa Amurka ta sanya mata kahon zuƙa dole sai ta zo ita Venezuela ta yi abin da Amurka take so, ko kuma ta wato ɗanɗana kuɗa irin abin da ya faru da ita ƙasar ko shugaban ƙasar a makon da ya gabata. To saboda haka zarge-zarge ne guda biyu ko guda uku shi shugaba Trump yake da su akan ƙasashen guda biyu, ita Venezuela ɗin da ita Colombia. Kin ga shi shugaban Colombia ya daɗe yana nuna wa shugaban Amurka yatsa, ko kuma an
yana nuna cewa bai isa ba.
Kwarai da gaske. Ai ba yadda za a yi shugaba wanda aka zaɓe shi, duly elected president, wanda yake shugabantar ƙasa wadda take da 'yancin gashin kanta, ba ta ƙarshen mulkin mallaka, wani mutum a gefe guda ya zo ce ƙasar nan ba za ta motsa nan da can ba sai da izininsa, ko kuma ba za ta yi wani abu sai abin daidai da ra'ayinsa ko ƙasarsa ko muradansa. Wannan abu ne wanda ba zai yi ba.
Haka.
To kin ga kuma an samu wayewa, an samu sauyi ta kowane irin fuska. Irin barazanar da Amurka ta yi wa ƙasashe a shekarun baya yanzu ba zai tasiri.
Kwarai kuwa.
Saboda kowa yana ganin cewa
in yana gani a shekarun baya ya yi hakan kuma ya yi tasiri.
Yawa, wannan karan abun ba zai duk da dai kamar abin da shafi take dokokin duniya ba wani bakon abu ne a gurin Amurka. Idan kika duba za ki ga shugabannin ƙasashen duniya sun yi ca, masana tsaro, masana abin da shafi diplomasiya akan Amurka cewa wannan abin da Amurka ta yi kai tsaye karya dokokin duniya ne.
duk sun shigo ciki
Kuma wannan yana nuna cewa wato babu wani shugaba kenan da yake da wato yanci nan gaba ya rayu abin da yake so a ƙasarsa muddin baya da ƙarfi wanda zai iya kare kansa.
sai abin da wata ƙasa
To kin ga wannan abu ne wanda yake ba zai dore ba.
Haka.
Kuma su shugabannin Amurka, kamar yadda masana suke faɗa, shine su kuka da kansu, domin al'amura sauyawa suke, al'amura suna iya juyawa. Kuma wannan abubuwan da Amurka take a irin ƙasashe irin su Venezuela din da sauran ƙasashe masu arzikin man fetur, wannan wani abu ne wanda yake fito da tsantsar zalunci irin na Amurka da mahukuntanta. Wannan wani abu ne wanda yake fito da tsantsar danniya, mulkin kama karya wanda Amurka take yi da abin da yake da alaƙa da kwaɗayi ko kwalamar abin da yake a ƙasashen wasu. Abu ne wanda yake gabe daidai ba. Yau Maduro an kama shi, an tsare shi da shi da matarsa, an gudanar da shi a gaban kotu, tunda dai Kin ga abin da ya faru jiya a kotu, ya ce shi prisoner of war ne, kuma har yanzu shine shugaban ƙasar Venezuela.
Ƙwarai, haka ya ambata.
Saboda kin ga Wannan wani abu ne wato wanda yake da
Kaga har ma ya ce shi wannan kamen da aka masa ma sace shi aka yi, ba kame ba ne ba wanda.
Kidnapping ɗinsa aka yi. Duk da abin ya zo da akwai maganganu kala-kala. Akwai watakila akwai haɗin baki ko siyar da ƙasar da wasu jami'an tsaron ƙasar suka yi, wato akwai cin amana da ga shi makusantin shi Maduro ɗin. Sannan kuma kin ga duk da dai CIA ta daɗe a cikin ƙasar ta tara bayanan sirri, zaki ga irin wannan gagarumin aikin bai cika yin nasara kai tsaye ba idan ba a samu baraka daga cikin jami'an tsaro na cikin gida ba. Kuma kin ga Amurka tana da salo kala-kala, watakila su kansu jami'an tsaron an yi musu barazana da rayuwarsu ko da dukiyoyinsu ko da wani abu da ya kamata. Saboda haka kin ga ba su da wani zaɓi. Saboda haka idan wato siyasa duniya ce, an zo wani yanayi, Fatima, an samu sauyi. Masana suna ganin cewa wannan duk Amurka tana share fagen farwa Iran. Duk wannan abin da Amurka ta yi ɗin nan da Venezuela da abin da ake ƙoƙarin yi yanzu a Iran da sauransu, wato ƙoƙari ake yi a cimma ita Iran gaskiyar magana. Kin ga yau duk ƙasashen da suka katange Iran yau suna hannun Amurka indirect.
Kwarai.
Kin ga Lebanon ta faɗa.
Ita ma ta sau.
Ta faɗa. Wato Syria akwai, na faɗa Lebanon ko? Lebanon, Syria, Iraki. Kin ga duka wannan ƙasashe ne wanda suke kusa da ita wato ita Iran da kin ga duk sun faɗa hannun shugabannin da ra'ayin sai daidai da abin da Amurka take so.
Sosai.
Sannan wasu suna ganin cewa akwai barazana da Amurka take fuskanta yayin farwa Iran. Idan aka tafi wannan turmin na biyu, Iran tana da abubuwa guda biyu da za ta farmaka kuma za ta yi nasara. Abu na farko shine rufe mashigin Hormuz. Abu na biyu shine lalata military bases ɗinta da ke yankin Gabas ta Tsakiya. Wanda kuma duk dukiyar Amurka da take yankin Gabas ta Tsakiya Eh, babu inda Iran ba ta sani ba, kuma babu inda makaman Iran ba zai iya zuwa ba.
Yana nan.
Saboda haka idan Amurka ba ta da plan B na yadda ko da an rufe wannan mashigin na Hormuz wata hanya za ta retain economy ɗinta, shine ta tabbatar da ta samu cikakken iko da wato dimbin arzikin man fetur na Venezuela.
Akwai wata hanya da za su bi. Haka.
Fuska ta ɗaya kenan. Fuska ta biyu, kin san ita Venezuela ba ta ba wa Amurka dama ta zo ta duma hannu akan arzikin man fetur ɗinta ba. Ƙasashen da ba sa koren ganye da Amurka su ne suke da ƙarfin iko da tasiri abin da ya shafi harkar energy, wato iskar gas da man fetur na ita Venezuela. Kiya ce Rasha, India, Iran da China. Kuma China kusan ta mafi kowace ƙasa wato zuba hannun jari a ita Venezuela ɗin. Ta zuba jari na biliyoyin daloli wanda ita ta ba Venezuelan kuɗi, ita ko Venezuelan za ta biya ta ɗanyen man fetur. Haka ake. Saboda haka
Wato Malam Shamilu, za a iya cewa rashin ba da wannan dama da ita Venezuela take ƙin yi ga shugaban Amurka yana da masaniya kenan da wannan kame da aka yi masa?
Yana da alaƙa, rashin ba da dama ne. Ai Amurka tun lokacin Hugo Chavez aka kori Amurka da kamfanoninta daga cikin harkar abin da ya shafi harkar man fetur a Venezuela. Ƙasashe irin su Rasha, irin su China suka shigo suka yi investment mai ƙarfi a gurin. Ai shugaba Trump ya faɗi men abin da ya kai su, manufar da dalilin su na kifar da gwamnatin shi Maduro shine wato suna son su shiga harkar man fetur ɗin Venezuela
Kuma ya hana.
Kuma shi ya hana, wanda yana ganin su suna ganin cewa kamar zagon ƙasa ne ga tattalin arzikin su. Amma kin ga sun zarge shi da abubuwan da kuma ba su da alaka da wannan. Sun ce suna zargin sa ne da safarar miyagun ƙwayoyi da halatta kuɗin haramun da mallakan makamai wai ba bisa ka'ida ba. To kin ga wannan wani zargi ne wanda ake cewa ba shi da tushe bare maka.
Kwarai kuwa, ya rasa ma za a ya rasa ma me zai ce, ya ɗauko wani laifin ya saka masa.
Amma sun fito ba su ɓoye ba. Marco Rubio ya faɗa, shi Secretary of War na America ya faɗa, shugaban Trump ya faɗa, Vance duk sun faɗa cewa dalilin su da manufarsu ta wannan farmakin shine dan Amurka ta samu dama ta shiga dumu-dumu cikin harkar arzikin yan man fetur na Venezuela, wanda kuma wannan kin ga zalunci ne dan ya Amma dai an kai shi gaban kotu, kuma ƙasashen duniya suna ta Allah wadi.
Sosai.
A Majalisar Ɗinkin Duniya an kira a yi zama akan wannan, sai dai mu jira mu ga sakamakon. Amma dai tatsuniyar gizo ba ta wuce ta kuki. Duk lokacin da Amurka ta irin wannan abu wanda ya kama da kama karya, za ki ga babu wani abu da ke biyo ba sai dai Allah wadi din. Wanda kuma shine abin da ke muke fatan ganin nan gaba, Allah wadi din za a yi ta yi, babu wani abu da za a yi gaskiya.
Wannan haka yake. To Malam Shamilu, mu je ga labari na gaba, inda shugabannin ƙasashen Turai suka bayyana cewa ba za su daina kare yankin Greenland ba.
Yankin Greenland wato yanki ne wanda ake da takaddama a kansa, Fatima. Kuma.
Yanki ne wanda yake da wato matuƙar muhimmanci a arewacin duniya ko arewacin Amurka. Saboda kin ga akwai arzikin man fetur a wajen, akwai ma'adanai wanda suke marasa adadi ko marasa iyaka a wannan gurin.
Wato akwai albarkatu masu kyau.
Ƙwarai da gaske kuma ƙwarai da gaske. To saboda haka kuma China wato tana da ƙarfin iko a wajen. Sannan bayan China, ƙasashen Turai su ma suna da ƙarfin iko, suna da buƙatu nasu wanda suke da su a wannan yankin. Amma ita Amurka yanzu an shi wannan shekara ta 2026 kusan ana ganin ta zo da wani sabon salo ne na ƙoƙarin kakkaɓe wato duka abokanan hamayyar ta fuskar tsaro da tattalin arziki a dukkan wani abun da ke da alaƙa da ƙara musu ƙarfi ta fuskar wato tattalin arzikinsu. Saboda haka kin ga su kuma ƙasashen Turai, kamar na ga abin da Keir Starmer, shi Prime Minister na Birtaniya, faɗa cewa yankin Greenland yanki ne wanda babu wanda ke da iko a kansa fiye da Denmark, wanda yankin ke ƙarƙashinta. Kuma ita Denmark an nemi masu sai da yankin ko su ba mallaka shi na Amurka, sun ce ba za su yi ba. Saboda haka Amurka take son ta yi amfani da ƙarfi ta mallaka wa kanta wannan yankin.
wajen ƙwace shi.
To kin ga wannan abu ne kuma wanda ba zai yi ba, saboda guri ne wanda yake da bukatu kala-kala. China na gurin, Rasha ma tana gurin, Birtaniya tana gurin, sauran ƙasashen tarayyar Turai suna gurin. Saboda haka wannan wani abu ne wanda yake zai ba Amurka wahala, Fatima, ƙwarai da gaske
Ka kwana 2 da suka gabata ma ai shi Donald Trump din ya fito ya bayyana ƙwace shi wannan tsibiri.
Eh, to ai ya bayyana ne kawai a baki, barazana ce irin wanda ya saba yi.
Dama kuma ya saba.
Yawwa, ya saba yin irin ta. Kuma kin ga su ƙasashen wato ƙasashen Turai da su Birtaniya ba za a musu barazana ba, domin da su da Amurka dan juma ne dan juma. Ko wannan abin da ya faru a Venezuela, kin ga duka sun yi shiru. Me yasa suka shiru? Saboda suna da buƙata ne iri ɗaya. Abin da shi Trump din yayi a Venezuela yayi daidai da bukatunsu, yayi daidai da ra'ayinsu, yayi daidai da muradin ƙasashen su. Saboda haka akan wannan kin ga kuma buƙata ta sauya. Wannan shine dama diplomasiyar. Wani gurin ki ga an haɗu, buƙata ta raba.
wani gurin kuma an
Saboda haka babu ko shakka wannan barazana da shugaban Trump shi ma ya san inda barazanarsa take aiki, kuma ya san inda barazanarsa ba za ta yi aiki ba. Amma babu shakka akan matsalar nan ta Greenland, wani abu ne wanda shugaba Trump shi ma ya sani barazanarsa ba za ta iya yin aiki ba, za ta ba shi abin da yake nema ta ƙarfi ba. Dole sai dai abu ta hanyar diplomasiya tsakaninsa da su Burtaniya da ita Denmark din, a zauna a gaya za a yi wurin amma yana da wahalar gaske barazanar Trump ta iya yin amfani a wannan gurin.
Haka. To mu je ga barazanar wato ministan harkokin wajen Isra'ila Gideon Sa'ar ya isa birnin Hargeisa, babban birnin Somaliland, inda ya gudanar da ziyara ta farko a hukumance tun bayan da Isra'ila ta amince da 'yancin kan yankin.
Wato kin san Isra'ila, Fatima, wato kullum inda ke sisina ce, wato ƙoƙarin hana ruwa gudu da haɗa rigingimu kala-kala don biyan bukatun kanta, to za ki gabata ƙasa a gwiwa. Idan kika duba za ki ga yankin Somaliland ɗin nan yankin Somaliya ne. Yaƙin basasa ne ya raba su, kuma har yanzu kusan kya iya cewa yankin yana ƙarƙashin ikon ƙasar Somaliya ne. Amma saboda muradai na ƙashin kai irin na Amurka da ita Isra'ila, suka fito da wani sabon salo na ƙoƙarin ayyana yankin a matsayin yanki mai 'yancin gashin kai, kuma Isra'ila ta zama ƙasa ta farko da ta yadda da yankin a matsayin independent wato country.
Haka.
To wanda kuma masana sun yi maganganu kala-kala akai, ana ganin cewa kawai saboda muradai ne na Isra'ila, saboda akwai ruwa, akwai ma'adanai, akwai abubuwa da dama na arziki. Amma mafi muhimmanci shine zai taimaka wa ita Isra'ila ta sake kusanci da irin su Yaman da sauran ƙasashen da suke yankin Gabas ta Tsakiya. Sannan kuma za ta yi amfani da guraren saboda jigilar man fetur da sauran abubuwa. Kawai dai bukatu ne na tattalin arziki. Kuma su kansu yankin Somaliland din sun sani cewa ba wai dan Allah dan ƙaunar su ne dan a taimake su Isra'ila ta amince da su a wannan lokacin ba. Abubuwa ne guda biyu: ko dai ƙoƙarin haɗa yankin Somaliland din da ita ƙasar Somaliya faɗa ta hanyar bawa yankin Somaliland din makamai da kuɗi da sauransu don ƙoƙarin kawar da hankalinsu ga baki akan wasu bukatu na Isra'ila na ƙashin kai, ko kuma ƙoƙarin dawo da hannun agogo baya da ƙoƙarin jefa ita Somaliya wani rikici wanda zai zama cewa ya ma fi abin da take cikin tashin hankali. Saboda haka duk kisisina ce da tsugudidi da munafunci irin na ƙasar Bani Isra'ila. Saboda in ba haka ba, ke idan so take ta amince da wata ƙasa a matsayin ƙasa mai yanci, me yasa Isra'ila tun 1948 ta yarda a bawa yankin Palestine yanci? Me yasa Isra'ila take rikici da duk wanda daga hannu yau a faɗin duniya yake ya yarda da yancin ƙasar Palestine?
Me yasa Isra'ila duk wani kuduri ko duk wata magana da ta kama da goyon bayan kafa ƙasar Palestine mai 'yanci Isra'ila take adawa da shi? Wannan ya kamata nuna cewa ƙarya Isra'ila take, munafunci ne, neman haɗa faɗa ne, neman husuma ne, wani abu kawai take so ta shigo da shi don ta inganta tsaronta ko tattalin arzikinta ko kuma wani abu da ya kama da haka.